Me ya faru? Mai malafa? Da kana Allah ya kyauta.
Kai dai bari kawai mutumina.
Wani yau dan uwa, me ya faru ne yau na gan kana cikin walwala da nishaɗi? Ni dai na san tun da muke da kai ban taɓa ganin ka a cikin wannan yanayin ba.
Wai yau me yake faruwa ne? Naga kana ta walwala.
Kana da shekaru muna tare, amma ba taɓa ganin fara'a taka ba sai yau.
Tabbas abin ya ban mamaki irin yadda yau yake ta walwala, yake ta walwala. Wai me yake faruwa ne?
Ka ma san me yake ban mamaki? Wai dan uwa, ka san wani abu? Na kafin ka shigo cikin wannan clique ɗin namu, gani nake dan uwana duk duniya ba marasa imani sama da mu. Amma lokacin da dan uwa ya ziyarce mu, ya shigo cikin mu, sai na ga ya hutashe da mu, sai na ga mu masu imani ne akan wannan bawan Allah. Amma ka san wani abu? Sai dai har yanzu akwai abu ɗaya da yake damuna a cikin zuciya. Tun da muke tare da kai, dan uwa, har yau baka taɓa bamu wani abu daga cikin tarihin rayuwarka ba.
A gaskiya ne. Da kun san wutar da take ruruwa a cikin zuciyata.
Cikin zuciyarka kuma?
Na'am. Da irin baƙin cikin da na ƙunsa a rayuwata. Da ba za ku yi min wannan tambayar ba. Na yi gwagwarmaya kala-kala ta rayuwa, da a ce ƙaho a hannuna yake, da na busa shi kowa ya wuce.
Haba mai malafa, kowa ya mutu kenan.
Kowa ya
Kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka. Dan uwa, me ya zafi haka da har za ka yi sauri ka ce a busa ƙaho tun yanzu duniya tashi? To me muka yi achievement a rayuwa? Ka ji fa dan uwa?
To yaushe aka so jin daɗin ma?
Ai ba wannan magana. Yanzu dai na fuskanci irin yanayin da kake ji. Dan uwa, zan so mu ji kaɗan daga cikin tarihin rayuwarka, me ya faru da kai da har kake buƙatar wa yanzu ƙaho a hannunka yake za a hura, ka hura a tashi. To in aka tashi me muka mora kenan a rayuwa? Za mu so mu ji wannan labarin naka, dan Allah ka daure ka kai.
Dan irin ƙalubalen da na fuskanta a rayuwata, ba wani mahaluki da ya taɓa fuskantar irinsa. Sakamakon har gobe mahaifiyata tana gadon asibiti, ta kai ta kawo, ƙannena ma sun koma ɓarayin waya. A ɓoye a bayan fage nakan ziyartar su, nake taimaka musu. Bara na faɗa muku ɗan kaɗan a cikin labari na, kaɗan daga ciki.
Eh, baka ne. Na gajiya. Ya gida ya To ya haka ne. Alhaji, zuwa ne ka taimaka min saboda matata tana asibiti. Kuma ka sani 100,000 za ka ara min, in Allah yadda daga baya zan dama da ita. Zan je asibiti a yi mata magani.
Kace?
Alhaji, duk maganar nan da ne baka ji ba. Sharai saboda rashin lafiyar matata abin ya kishi ya kishi yawa, ka ara min 100,000. In Allah ya zan dama da su daga baya. Zan je a yi mata magani.
Ka san lissafi ne min yawa. Ina ta lissafin inda akwai wani waɗanda muka yi alƙawari da su na kuɗi. To sai suka ce wai sai ƙarshen wata, kuma kaga yau 2 ga wata ko?
Ina ta matata ne, na zan san nawa ga wata.
To abin da ya kamata a yi, ka yi haƙuri zuwa ƙarshen watan, in ya so sai ka zo, kyauta ma zan ba.
Ƙarshen wata?
Eh, in dai bata mutu ba.
Oh, so kake ma ta mutu kenan.
A.
Burinka kenan ma ta mutu.
To in a kanta aka fara mutuwa?
baka damu da rashin lafiya
Wai kai wani irin mahaukaci ne ne?
Ka ce in na karɓo in kama.
To da ka karɓo ba sai ka kai mata ba? Ka ce ta ajiye.
Ajiya za ka?
Eh. Kuɗi na ta nawa ne.
Haba Alhaji, haba Alhaji.
Me haba?
Haba Alhaji. Wannan wani irin rashin imani ne.
To ba za a bayar.
100,000 da za ka bani?
Ba za a bayar ba. Kai kaga da Allah ne kakka zo ka ishe ni da Allah.
Alhaji, yanzu a kawo kuɗin miliyan 5, 100,000 da za ka ɗauka ka bani saboda rashin lafiyar matata?
Na mace ne.
Kuɗin ka ba kuɗin ka bane ba?
A'a. Baka ji abin.
Naira miliyan 5 ba zai biyar ba wannan yaron ya ce.
To miliyan 5 sai a ɗauka a baka? In bata mutu ba na ce maka ka bari A'a, to ita ta mutu.
ka so ba kake ta mutu kenan. bakin ciki kake so
Akan ta ta fara, akan ta aka fara.
To ba na so, kar ka bayar. Ba zan sake zuwa gidanka ba. Allah ba zai hana ni ba abin da zan je matata ta samu
Ka san da hakan amma ka zo gidana? Ka san da hakan?
Ka riƙe kuɗin ka, bana so.
Sha sha sha.
Ka riƙe kuɗin ka, bana so. Saboda Allah Alhaji, saboda rashin imani matar ta tana asibiti, 100,000 da za ka bada akai a mata magani. Eh?
Kar ka so.
Naira miliyan 5 aka kama yanzu a gabana. Wai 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 Ta kuɗin ta.
Naka ne? Miliyan 5 naka ne?
Allah ya sauke. Ba imani.
Kai. Wallahi wannan kai shi sa masu wannan din masu ka kore ka wallahi. Sha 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 mai sha sha shan wannan kuɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Abba, ba za a samu damar da za a mata aikin nan ba. Yanzu Abba, ya zami?
Yanzu Abba, me zai hana a sai da gidan nan mana, ko za a samu kuɗin yi mata aiki? Ni ina ganin kawai hakan shine mafita kawai.
To ai na yi da ita a sai da gidan nan. Ta ce ita gaskiya ba ta son saboda ita kaɗai a sai da gidan nan. Saboda tana tausaya mutumin da yake cikin haya, musamman a wannan lokacin, saboda na rashin imani.
Ni ma ta gaya mini ko bayan baranta kar a sake a sai da wannan gidan. Yanzu Abba, me zai hana a ji a samu kawu ya ba da aron kuɗi?
Kai, ai na ɗau alƙawari na daina zuwa wajensa.
Ɗan alƙali.
Sai dai ku da yake tunda 'ya'yansa ne, wataƙila ya muku, amma ni ba zan sake zuwa ba.
Kenan Allah yadda za mu je za mu tambaye shi.
To shi kenan. Allah ya muku albarka.
Amin, amin.
To amma sai ka tabbata yanzu gidan nan yana hannunka, na ɗan uwanka gaba ɗaya a kanka yake. Saboda haka ka kula sosai. Ka ji ko?
To kawu. Yanzu haka zai yi mana, muna ganin sa a matsayinsa na kawunmu. Eh? Yaya? Kai ne ya hana.
Dama sai da na gaya muku, kuka ƙi jin magana ta, ai na san halinsa, kun ji ya ci mutuncin ku ko?
Abba, ka yi haƙuri da bijirewa maganar ka da nai.
To shi kenan, ba komai, Allah muku albarka, amma dai ka sani cewa nauyin gidan nan ya hau kanka. Ina gaya maka ka kula da ƴan uwanka, ka ji ko? Ko bayan ran ka kula da su. Allah ya muku albarka.
Ɗan alƙali, ɗan alƙali, ɗan
Kun ga dai halin da muke ciki, kuma gashi ba abin da za a ci a gidan nan. Yaushe rabon ku kun ci abinci ne? Kun gani, gashi ni ba ni da shi, kuma ba ni da hanyar su, amma zan je zan fita wajen, Allah yarda, ko wajen Malam Yahuza ne in samu ko da garin kwaki ne, ku zo ku a jiƙa a sha, kuma kafin mu gane Allah zai mana. Insha Allah zan je in nemo muku. Kun ji ko? Eh, ai ta haƙuri, wata ran sai labari. Ai ta haƙuri, kun ji ko? Wata ran sai labari, ai ta addu'a. Zaman mu a talakawa ba Allah yana nufin yana kin mu ba ne. Duk wanda kuka ga Allah ya bar shi a yanda yake, to akwai mafita, akwai abin da Allah yake nufi. Sai dai kawai Allah ya ba mu nasara, Allah ya sa mu dace. Kun ga gashi mahaifiyar ku gashi tana asibiti, gashi abu goma da goma, mun rasa ma ya za a yi kuɗin maganin shi kansa, gashi nan sun rubuto maganin, babu kuɗin da za a siya. To amma in Allah ya yarda, Allah zai kawo mana mafita insha Allah ta'ala. Ba komai, bari in je in kai muku wannan garin kwakin, sai na dawo.
Ɗan alƙali, ɗan alƙali, ɗan alƙali.
Anya haka rayuwar nan za ta yi? Yaushe rabonka da ka ci abinci?
Tun shekaran jiya.
Sai fa?
Tun shekaran jiya.
Allah ya da duk inda mafita take za mu same ta. Yanzu ni gashi babban bakin ciki na ma gami da karatu, gashi ruwan sha ma ya mana wahala a gidan nan, ballanta na abincin da za mu ci. Anya wannan rayuwar za ta ɓulle kuwa?
Dai ya kamata.
Ya kamata a nemi mafita dai gaskiya.
Ko ba haka ba?
Ɗan alƙali, ɗan alƙali.
Yanzu ku duba ku gani, 'ya'yan masu kuɗi za su ci su sha, su kwanta a waje mai kyau, su hau abin da suke so su hau. Yanzu rayuwarmu ta yiwu a haka? Yanzu haka rayuwarmu za ta ƙare? Dan mai kuɗi shine mutum, talaka kuma shi kenan. Talaka an mai da shi ko oho, dabban mai kuɗi ma ta fi shi daraja. Duk inda kuɗi suke, a ko'ina ake yin su. Akan na ga na nemo abin da za mu rufa wa junanmu asiri. In dai kuɗi ne, in dai kuɗi ne, kowane iri ne, a inda ake yin su sai mun yi su. In Allah yarda sai an same su, kuma sai kun ci gaba da karatunku. Ga mahaifiyarmu ma, su kansu kuɗin maganin zaman kansu suke yi. Yanzu ga ta can a kwance a asibiti.
Hukunci na Allah yana akan kowa, haka ne. Mu duba Ƙur'ani, zancen cikinsa ai ne. Yana akan
Malam Yahuza, barka da yamma. Na gajiya. Ya kasuwa? Da Allah Malam Yahuza, zuwa ne ka ƙara min garin kwaki rabin kwano. In Allah ya yarda har yanzu bai mana
Albashi ba, amma Allah ya kai mu jibi da an mana albashi zan zo in kama kuɗin ka gaba ɗaya in Allah ya so ya yarda.
Ka ce a baka ka dama a cikin amma kuma ka zo ka ce kuma ka ga lallaba kayan nan muke yi, kuma na ga ana cewa wannan zaman da ake yi za a dawo zai dawo zaman nan da ake na cikin gida, kuma mun je kasuwar sai mun ba su kuɗi dama, saboda gaskiya kayan abinci ya tashi. Kaga yanzu gwamnatin tarayya tana so ta ƙara farashin ne, saboda ba mu iya ba da kayan mu ba a available yanzu yana tafiya ne.
Dan Allah ka taimaka min, Malam Yahuza, ka taimaka min, bani da shi ne wallahi, ka taimaka min, dan Allah ka taimaka min.
Ɗan alƙali, ɗan alƙali, in ka ƙi kaji ba ka ƙi gani ba. Duniya budurwar wawa, amma ga wanda ya yi ganewa. Wasu na biki, wasu suna, wasu mutuwa suka ko. Hukunci na Allah yana akan kowa, haka ne. Mu duba ƙur'ani, zancen cikinsa ai ne. Yana akan kowa, ko da a ce sarkin gari ko gwamnan gari har da mutanen cikin gari. Ɗan alƙali, ɗan alƙali.
Salamu alaikum. Amma Mahadi.
Allah ya taimaki Alhaji.
Kana lafiya?
Allah ya taimaki Alhaji.
Yaya gida?
Alhamdulillah.
Mahadi? Me ya faru na ga fuskar ka yau kamar a cikin akwai wata damuwa, akwai wata matsala? Me matsala kuma?
Na fa lafiya, alhajin Allah. Na biyo na layin gangare, na biyo na ga an taru a wajen, ina duba na ga wai mutum ne ya rasu. Ina duba na ga ɗan uwan nan naka ne.
Wani dan wannan ba?
Dan uwan nan naka wallahi da na duba shi ne.
Kai, kai bakin jakada, da gaske kake bakin jakada? Kai jakadan mutuwa, da gaske kake jakadan mutuwa? Yanzu dan wani ya mutu? La ilaha illallah. Allah sarki kani na.
Alhaji, yanzu haka kai ake jira za a kai shi.
Ni?
Kai ake jira ƙwarai da gaske.
Kana jina? Kana jina, Mahadi?
Ina ji, alhajin Allah.
Ka je ka karɓi buhun shinkafa. Buhu amma fa ƙarami. Ka ji ko?
An gama.
Ka nemi 3,000 ka ara mun ka kai gidan kafin na zo.
An gama. To alhajin Allah, sai batun linkafani.
Linkafani?
Eh, ka san siya ake yi yanzu.
Haba Mahadi. Ina yan anguwa, ina kwamitin, ina ƙungiyar da ake cewa ta anguwa da suke sayan likafani suke ajiyewa saboda irin wannan in matsiyaci ya mutu kamar wannan?
Duk an je shi nan makocin limami, an je gidansa, a nan ne ake karɓowa. Ya tafi umara, tun da ya tafi umara in dai an yi mutuwa nan unguwa sai dai a je a siya, alhajin Allah.
Aikin banza, aikin wofi. Shi sa ake cewa mutane su yi abin da za su iya na kullum. Kar ka ɗauki abin da ba za ka iya ba. Yanzu saboda ya tafi umara shi kenan za a rasa likafani. Shi sa ka gani ni ko kyauta ba na iya yi, ko kwanan shinkafa ba zan ba kuwa ba, ko da sallah ne, ko nama in sa nake yankawa, amma in aka shigo cikin gidan nan aka yanka, jinin ma bana bari a kora shi waje, bare mutum wani matsiyaci zo ya gani. Eh, to kuma me haka? Akwai jaka gurin ka? A jaka kuɗi, jakar kuɗi na ubanka babu. Bai ka ce kai ka gurin yaron nan mai caji, kana ka ari 200 ka ba da, ka ba da maza. Ku je Mahadi, eh dan uwanka, ku je mana dan da ku. A'a, komai a ce ni, komai ni matsiyaci. Wallahi shikenan, alhamdulillah. Lokaci yayi, yanzu za a buɗe babin rigima ni da 'ya'yansu. Dole sai sun ban gidan. Matsiyaci, dole sai na karɓi gidan. Dama in na kawo mutane sai su riƙa cewa gida na gina yayi kyau, amma wannan gidan ƙasar ya ɓata gidan. Na yi na yi sayar mun yaƙi, kuma na ba shi kuɗi na ya karɓa. To yanzu za a ƙare ta, yau za a ƙare ta.
Salati 10 ga Annabi.
Wannan saboda cefane ga sako ya ce a kawo saboda cefane.
Kai da Allah dakata! Lokacin da mahaifin namu yana da rai, muna neman taimako ɗauki na abinci akan garin kwaki rabin kwano, mahaifinmu ya haɗe zuciya ya mutu. Za a zo a nuna mana mu muna da gata. Ba ma buƙatar abincin, ku zo ka ɗauke kayan ku, ba ma so. Zo ku ɗauke kayan ku. Me za mu yi da shi?
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE degree, ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar. Suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS akan titin Airport Road, Kano. Ana samun su kullum daga safe zuwa yamma. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870.
An ce sutura ita ce mutum.
Wannan yasa bana wasa da sutura.
Nakan saka kaya kala-kala a ko da yaushe.
Nakan canja kala kamar hawainiya.
Nakan burge kaina da waɗanda muke tare.
Nakan kankaro kaina a wuraren da ake zance.
Sai dai na saka kowane irin kaya da Hausawa suke sakawa.
Nakan saka kaya irin waɗanda Larabawa suke sawa.
Na tattara hankalina na maida ƙasashen Larabawa.
Sai dai yayin da kowace al'umma suke da kala-kalan style na kayan sawa.
Larabawa kayan su ɗaya ne kawai, jallabiya.
Na bincika me yasa kuma na gano dalili.
Babu wani kaya mai daɗin sakawa kamar jallabiya.
Taguwa ɗaya da wakiltar wando da riga.
Yanzu na tsunduma a cikin adon jallabiya, na buɗe sabon shafi na burgewa.
Wani abin daɗi shine idan kana buƙatar jallabiya ba sai ka je ƙasashen Larabawa.
Suna nan a SDU Trading Company wanda ke da shaguna guda huɗu a nan kantin Kwari.
Za ku samu kowace irin jallabiya ta maza da ta mata.
Ku buɗe sabon shafin adon jallabiyoyi na SDU Trading Company.
SDU Trading Company muna nan aurare kamar haka.
Shago mai namba 508/509 Tallafi Trading Company, opposite gidan gwamnan Maradi. Shago mai namba 2, opposite gidan Labaran. Shago mai namba 6 da kuma 7, 'yan hula Gandujiya Building. Shago mai namba 5, saman Bene Gandujiya Building. Ko kuma ku tuntuɓe mu a waɗannan lambobin waya.
To yanzu kuke ganin zai gaskiya wannan zaman da kuke yi na kin komawa makaranta da kuma admission da kuka yi apply na gurare da dama ba ku samu ba, gaskiya kamata ku samu ku koma makaranta.
To wallahi yaya, ba mu da wani zaɓi yanzu na wata makarantar, sai dai next year insha Allah.
Guys, ba zan bari fa a ce za ku ta zama ba ku koma school ba sai kun jira wani shekara ba.
To yaya kuke so mu yi?
So jiya da daddare ina tare da friend dina, close friend dina, yana gaya min akwai school da yi, kuma school they are very good in English. School ɗin tana na Airport Road, MM Haruna English Academy. So ya bani labari a jiya da daddare muna tare kan cewa suna da ƙoƙarin jajircewa da tabbacin kan cewa ɗalibansu sun samu karatu mai inganci. Kai daga jin ma yadda shi abokin na yake turanci zaka san makarantar they are the best. So ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, ya kamata mu je mu yi registration domin su baku admission.
MM Haruna English Academy na nan akan titin Airport Road da ke Kano a gini mai lamba 13. Muna da gogaggu da ƙwararrun malamai a fannin ajujuwa kamar haka: Literacy English Class, Basic English Class, Intermediate English Class, Advanced English Class da kuma Advanced Literature Class. Domin samun fom ɗin shiga MM Haruna English Academy, za ku iya tuntuɓar mu a reshen mu da ke Airport Road a Kano a kusa da makarantar CAS. Ga masu sanya rijista ta hanyar yanar gizo, za ku iya tuntuɓar mu a shafin mu da ke www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 08036280870. Sai kun zo.
Education is the key of the life, is the key of the success. It's a process, so many things happen for the joy, it's a common sense. It's obtainable.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah ka ji kan Ahmad Aliyu Tage. Watan Allah yana cewa kulli nafsin zahikatul maut, dukkanin wani mai rai mamaci ne, domin dukkanin ran da Allah ya halitta sai ya ɗanɗana zafin mutuwa. Ubangiji Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka gafarta wa magabatanmu, iyayenmu da 'yan uwanmu da dukkanin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan shine aiki da muka yi na ƙarshe da Ahmad Aliyu Tage. Fim ɗinmu mai suna Ɗan Alƙali. Allahu akbar. Ubangiji Allah ya haskaka masa kabarinsa.